A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Yawo da muke na da'awa, muna shiga ƙauyuka da garurukan masu bautan dodo. Kuma kamar yadda kuka sani, duk lokacin da Allah Ubangiji ya azurta mutane da karɓar addinin Musulunci, mukan nemi taimakon hijabai, mutane kuma sukan taimaka mana. Yanayin especially ma ƙarƙashin duwatsun nan, yanda za ka ga mata kafin su musulunta za ga ba sa saka wani cikakken kaya wanda zai covering jikinsu. Wannan kuma is against the teaching of Islam, kamar yadda Allah ya ce: "Ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin." So wannan shine dalilin da yasa ba ma barin mata in sun musulunta, muke neman taimakon hijabai muna raba musu. Saboda na farko, asalin matan nan wa'insu wurin da za su samu hijabin ma ba ƙaramin aiki ba ne. Wayansu kuma addinin bai yi tasiri a zuciyarsu yadda za su iya cire kuɗinsu su yi hijabin ba. So da wannan dalilan muke neman taimako, mutane kuma suke taimaka mana. So shi yasa muke so mu yi amfani da wannan daman mu yi godiya ga mutanen da suke taimaka mana da wayannan hijaben. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka wa da alkhairi. Kamar yadda za ku gani, wayannan hijaben wani bawan Allah ne ya turo mana su daga cikin garin Maiduguri. Ina ga daga jiya zuwa yau mun raba hijabai guda 150. Akwai wanda ya turo mana guda 50 daga Kano, wannan kuma ya turo mana guda 40 daga Maiduguri. Daga jiya zuwa yau mun raba hijabai guda 150 ga mutanen da suka musulunta. To muna amfani da wannan daman muna addu'a wayanda suka bamu hijabin nan mu raba wa bayan Allah nan. Kun ga wannan ma ya kaman uniform. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya buɗa musu hanyoyin samun su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka bamu hijaben nan muka ba wayannan bayan Allah, muna addu'a Allah Ubangiji ya suturta su. Sannan kuma insha Allahu, kamar yadda na muku bayani, daga ƙarshen wannan watan insha Allahu mun samu malami wanda zai zo zai na koya muku addini. Saboda haka muna godiya wayanda suke taimaka mana ga akan wannan da'awa, su ba mu hijabai da dai wayansu abubuwa, saboda ba bayin Allah na wanda suka karɓi addinin Musulunci. Kamar yadda na faɗa, wayansu wuraren da suke ma ba za su samu hijabin ba. Wayansu kuma sun musulunta, addinin Musulunci bai tasiri a zukatansu yadda za su iya cire kuɗin su ma su yi hijabin ba, ko da za su samu. To shi yasa sai muke roƙon ƴan uwa musulmai suna taimaka mana da hijabai, kuma wayannan hijaben shi muke raba muku. To mun yi bidiyo nan ne saboda bayan Allah da suka ba da hijaben nan su ga amanan da suka bamu. Mun riga mun saukar musu, mun raba hijaben nan jiya. Mun raba daga jiya zuwa, kamar na faɗa, mun raba hijabai guda 150. Wa'annan wani bawan Allah ne turo mana daga Maiduguri guda 40, wani ma turo mana guda 50 daga Kano. So duk wayanda dai gaskiya suka bamu hijabai da sauran abubuwa. Yanzu wannan ƙauyen da za mu je yanzu da nake maganan nan, akwai bawan Allah da suka taimaka mana, mun siyi alluna, sannan kuma mun siyi ƙur'anai, mun siyi littattafai su arba'una a dai littattafai da yawa. So kuma in Allah ya da zuwa ƙarshen watan nan malamin da zai koya muku addini zai zo, kuma insha Allah za mu duba littattafan da ya kamata a sa muku, sannan kuma za mu saya za mu aje muku kamar yadda na muku alƙawari. Insha Allah ƙarshen watan nan mun gama magana da malami, ƙarshen watan nan zai.